Martanin Naziru Sarkin Waƙa kan hukuncin gwamnan jihar Kaduna kan fyaɗe. Yayin da fyaɗe ya yawaita a Najeriya, musamman fyaɗe wa yara ƙanana, ƙungiyoyin mata a Najeriya sun fito suna zanga-zanga ganin yadda fyaɗen ya yawaita, gwamnati ta ɗauki mataki. Gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i cewa ya yi a yanke kayan aikin masu fyaɗe. Gwamnan ya faɗi hakan ne a hiransa da sashen Hausa na BBC. Naziru Sarkin Waƙa ya wallafa hoton gwamnan a shafinsa na Instagram wadda sashen Hausa na BBC suka wallafa. Inda yake cewa, idan mazakuta kake nufi, wannan bai kamata ya fita daga bakin wadda ya san Allah, kuma addinin Musulunci bai ba da wannan damar ba. Hasali ma duk dokokin duniya ba su ba da ba, bai kuma kamata mu fito da dokokin irin wannan ba. Duk tausayinka ga bawa ba kai mahaliccinsa ba, amma bai umarni da hakan ba. Kuma duk son da kake so a gyara ba kai manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Kana so ka ce ka fi Allah da manzonsa sani ya kamata ne? Kamata ya yi ka kaddamar da shari'ar Musulunci a garinka, shine muka san kana so a yi gyara. Amma ana shaye-shaye, ana shirka, ana yawo sirara, ba mu gyara ba, to me zai gyaru? Mu bi Allah kawai shine za mu ga daidai. Allah ya sa mu dace, amin. Kun san babu wadda ya fi ƙarfin zuciyarsa sai wadda Allah ya so. Danna subscribe domin samun labarin Kannywood da ɗumi-ɗuminsu.